Ba maganganunsu za mu yi ta yi ba, a koma ma Ƙur'ani, a koma ma Allah, a gaya ma Allah, ya Allah, ya Allah, ya Sami'un Alim, ya Mujibu Da'wa, ya Allah, ya man biyadihi malakutu kulli shay alladhi jir wa la yujaru alayhi fa'alun lima yurid. Ya Allah, yaranmu ƙanana, ya Allah, marayunmu, ya Allah, kaburburan musulmi, ya Allah, gawakin musulmai, ya Allah, ya Allah. Allah, muna kuka, mun kai ƙara kanmu, mun yi nadama, mun yi saranda, mun yi kuskure, kai mun yi laihi. Ka yahe mana ya Ubangiji, kai mai gafara ne, mai rahama. Ya Allah, ina Jibrilunka? Ya Allah, ina mala'ikunka? Ya Allah, ina masu gudunmuwarka? Ya Allah, a kawo gudunmuwa, marayu sun yi kuka. Ba abin da za mu iya yi, ya Ubangiji, mu dama masu laihi ne. Kar ku manta da qaumu Yunus, ba su karɓi musulunci ba, saranda kawai suka yi akan ba su karɓi musulunci ba tare da Yunus alaihi salatu wassalam. Ga wani abu mai kama da hadari a gabas, mai kama da bala'i a gabas, duk da ba su karɓi musulunci ba sai suka yi saranda. Saranda ce kawai suka yi. Ku dibi tafsirin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, za ku ga wannan bayani a rubuce, rahimahullah. Sarki ya kira talakawa taro, ya ce, jama'a, wannan abin da a gabas ba hadari ba ne, ba ruwan sama ba ne da muka saba gani. Wannan mutumin da ya zo da addini muka kore shi, muka ƙi karɓa, Yunus, ku je ku kirawo shi mu karɓi musulunci. Saba mishi, tarihin kakanninmu ya nuna shi ya kawo wannan bala'i. Lokacin hadari yana.